Kai baba. Baba, ya aka ne?
Masta, ya aka ne, baba?
Wallahi.
Ya labari?
Baba.
Kilishi ne a hannunka ne.
Ba kilishi ba ne.
Ne tunanin ma fa tsire ne ba za ka na.
Masta, wai ya aka ne baka ya kayan nan kuwa?
Yau gayan nan na faɗa maka tun kwanaki da ba. Gayan nan yanzu na ganta tana fira da wani gaye.
Kai wanda ba bura ba ya aure Ne kai ka da san
Wallahi. Wallahi ya taro mace wallahi.
Da ya ka da san da gona.
A taro mace wallahi.
Tun kwanaki in ke faɗa maka mu sassara shi, ka ce da mu ba haka ba.
Wallahi.
Kuma yi maganan ma da ana cewa rana za a sa mata.
Wallahi gan kuɓewa ba mai mai.
Rana za a sa mata.
Kai.
Ita da gayan kuma.
Sai mai da Allah ga da.
Ina can na gani kamata ya kawo mu je mu kaddamar musu.
Bar masta, ba mu je wallahi. Ba.
Shi wannan a make yake. Kai ma na gaba ɗaya diya ne ya ne.
Wallahi.
Ni ma zan ɗan gama yadda kundin kila ta ba.
Wai za san me mu yake kuwa?
A sai ka faɗa.
Wallahi.
Baka san me mu yake Kawai ne mota da muke gani ne makewa.
Kamar mana masta. Kamar
La ilaha illallah.
Wallahi kamar
Ni ma ba a maken nan yake.
Ai shi ne.
Kamata ya kawai guda mu je mu
Wallahi mu je kawai.
Kai ta sha abokina, ta sha abokina.
Lallaba ka tashi.
Yau dole a
Masa kawai.
Abokina ka san ba Gar nake abokina, bayan ka daga ni ba.
Bara da goga sai ka fita.
Bayan ka daga ni ba gar nake. A gagiya mu gani ta sha ina abokina. Ina abokina ga dai mana da Allah. Daga nan mu.
Kamata mu je mu kaddamar musu.
Mu je da Allah ku zo. Kai baba.
Eh.
Wai kana ganin a duniyar nan arziki zai zo mana kuwa bayan mun yi burau ba?
Kai, ai ni jiya ina faɗa maka.
Eh?
Jiya wani azdan da na gani gaba ɗayan da ya sa na koma ga Allah.
Ba da Allah, me rayuwar Ka ci gaba da alƙalla da Allah, ka ci gaba da kai shi yaran jama'a.
Kai. Kai na kuma sallah ma na fi sati ban yi ta ba.
A ba da Allah.
Amma jiya da daren nan da na ga harkar nan ina faɗa ma.
Ya aka yi to jiya?
Wani azdan aka yi a hanyar Kano.
Kan
Mutum wajen 10 ne suka mutu.
Nan daidai guda aka yi ko ina?
Ba daidai gudu ba, in kawo to gudu kan ka ƙaraso gudu daidai inda 'yan sanda suke cikin boyin.
Nan daidai da hanyar da aka shiga zangon gwarzo.
Aka ce mu ebo mutanen nan guda biyu, na ce kai ina ba ma'aikaci ba za mu ebo su ba wallahi.
Ladan ne ba ka so ko me ba ka so?
A'a. To ni a ba lada ina faɗa maka kawai ya ne nan gaba an samu ladan.
A da Allah baba, ku daina irin wannan abun bai da amfani a rayuwa.
Ina faɗa maka.
In ka taimaki dan uwanka musulmi, wallahi ba kai tunani ba za a taimaka ma.
Ina baka labari kayan ke ni ban gama baka labari ba.
To ina sauraron ka, baba.
Yawwa. Jiyan nan na faɗa maka da na dawo gida da dare.
Eh, ina
Sai da na raka 150.
Ka je ƙaramin mai sallah, ka je ƙaramin mai sallah ba malam. To ni daban da sallah wallahi na wuce shekara 150.
Wannan kawo ƙarfi na.
Allah malam.
Ni ina ganin na fi sati ɗaya ban yi ba, ina ganin anya kuwa.
Kai, ƙaramin mai sallah ne kai. Ni wallahi jiya ina ga ko ta kwana 97 na ɗaura ne ko da uku ne.
La ilaha illallah. Wannan ina faɗa maka. Mu da mun mutu aljanna direct. Kai ko
A'a ba ka da tattaba ne.
Na ake zalla da ai wuta za ka shiga, ina faɗa maka.
Kana da garanti a Allah?
Allah ne kaɗai yake da garanti, amma ni ban da garanti.
Baba.
Ina jin ka.
Wai ba za ka ɗan tsotsa wannan ba ne ko harkar dai an dai ɗan abun nan ne.
Kai, ni na tuba. So in ke ina mutuwa aljanna direct.
Ba wata tambaya na bunka.
Eh mana.
Eh?
Na tuba yi.
Ya kamata ku zubar da kaca da wuri fa baba. Ba ku san yadda rayuwar nan za ta yi ba gaba, ka gane?
To ai na faɗa maka ai ya ne.
Baba.
Eh.
Ba wani labari na ƙasa yanzu?
Ai labarin nan ina faɗa maka.
Eh?
Labarin nan akwai shi.
Na mai kenan, me ka gani abun al'ajabi ne kwana biyu na gaba ɗaya ka yi saki.
Kai baba. Kai, barin hali sai mutuwa dan ban dan tsotsa ina faɗa.
Riƙe na riƙe.
Allah baba. Na faɗa maka. Barin hali sai mutuwa. Allah kaman bubbuga ma ƙarfi.
A da Allah ka haƙuri.
Kai, sai na buga maka
Da Allah in kaɗai.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini. Idan wannan shine shigowarka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Labarai da ɗumi su a yau ne muka samu labarin mutuwar shugaban ƙasar Chadi Idris Deby. Idris Deby shine shugaban da ya mulki ƙasar ta tsakiyar Afirka sama da shekara 30. Ya mutu ne ranar Talata, babban kwamandan sojan ƙasar ya sanar a gidajen talabijin da rediyo na ƙasar. Rahotanni da dama sun rawaito cewa rundunar sojin ƙasar Chadi na cewa shugaba Idris Deby ya rasu. Bayanai sun nuni cewa shugaban ya mutu ne a filin daga inda dakarun ƙasar ke fafatawa da 'yan tawaye, cewar kamfanin dillancin labaran na AP. Wannan sanarwa mai ban mamaki ta zo ne sa'a kaɗan bayan da jami'an zaɓen suka bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar na ranar 11 ga watan Afrilu. Hakan ya ba shi dama na ci gaba da kasancewa a kan karagar mulki na ƙarin shekara 6. A ranar Litinin, gangamin yaƙin neman zaɓensa ya bayyana cewa shugaban zai ziyarci dakarun ƙasar da ke faɗa da 'yan tawaye wanda suka tunkari birnin N'Djamena daga ƙasar Libya, a cewar rahoton. Ɗan shekara 66, Deby ya hau karagar mulki ne a shekarar 1990, yana kuma ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da suka daɗe a kan karagar mulki. Zuwa yanzu dai ba a samu takamaiman yadda shugaban ya mutu ba. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin samun sauran labaran. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. An yi tonon asiri tsakanin sojoji da wasu fararen hula kan taimakon 'yan Boko Haram. Sojoji da aka kama kan taimakon Boko Haram sun tona asirin fararen hulan da suke aiki da su. Kimanin 20 da aka kama a Borno, kuma yayin musu tambayoyi ne suka bayyana fararen hula da suke aiki tare da su, kuma su ma an kama su. Amma kakakin rundunar sojin Najeriya Muhammad Yarima ya ce ba shi da masaniya kan kama sojoji 20 da fararen hulan. Wasu sojoji da aka kama yayin binciken masu ɗaukar nauyin Boko Haram sun bayyana sunayen wasu fararen hula da aka kama tare da su, cewar majiyar Daily Trust. An kama sojojin ne bayan bincike mai zurfi da aka yi kan alaƙar da ke tsakanin 'yan Boko Haram da jami'an sojoji da suke taimakon masu wurin zagon ƙasa kan yaƙin da ake yi na kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Majiyar Legit ta rawaito cewa gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da binciken ne waɗanda suke ɗaukar nauyin na 'yan ta'adda masu haɗa kai da Boko Haram. Wani babban jami'in tsaro mai binciken sirri ke jagorantar binciken tare da babban janar na soja da wasu ma'aikata daga hukumar binciken sirri. Majiyoyi da dama sun sanar da majiyar Legit cewa hukumar binciken sirri na ƙasa DIA tare da haɗin gwiwar DSS, NFU da Babban Bankin Ƙasa CBN ne ke binciken. A halin yanzu an kama sojoji 20 da ake zargi da hannu cikin lamarin kuma suna tsare a Borno. Da aka tuntuɓe shi, kakakin rundunar sojin Manjo Janar Muhammad Yarima ya ce ba shi da masaniya kan kama sojojin da ake zargi da suna Suna haɗa kai da Boko Haram. Ya kuma ce hukumar 'yan sandan farar hula DSS ya kamata a yi wa wannan tambaya domin su ke kula da batutuwan da suka shafi kama masu ɗaukan nauyin ta'addanci. Mr. Peter, kakakin rundunar DSS, a yayin da aka tambaye shi a ranar Juma'a ya ce zai bincike kafin ya yi tsokaci kan batun, amma bai ba da bayani ba har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto. Bai kuma amsa kiran wayar da aka yi masa ba.
Soyayya daɗi gare ta idan kayo dace, a bar sona zona a rayuwa da ke zana kasance.
Soyayya daɗi gare ta idan kayo dace, masoyi na zo nan a rayuwa da kai za na kasance.
Soyayya daɗi in kai dace, wata ko wahala ce. Ni kwata mini daɗi a zahiri, zuciya farin ce. Har ta sani nishaɗi ki gani baƙuncin zuciya. Na samu farin ciki na